GTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Kullum sauraron mu, har ila yau dai muna ci gaba da kawo muku wannan bayanai dangane da cikan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, shekara ɗaya. A daidai wani lokacin kuma wani tare ɗaya daga cikin matasan da suka fito daga yankin masarautar Zuru. Daga farko, yalla, ya suna?
Assalamu alaikum, sunana Honorable Abdulrahman Muhammad Manga daga Zuru.
To Malam Abdulrahman, ganin cewa yanzu mai girma gwamna ya kai shekara ɗaya akan karagar mulki, kuma kowa ya gana abin da ya aiwatar ko kuma yake kan aiwatarwa na ci gaban al'umma da kuma kawo sauyin fasali baki masarautar Zuru, me za ka ce?
To, a gaskiya maka muna ba mu wannan irin haziƙin gwamna, kishin ƙasa, wanda ke da ƙoƙarin jiha ta mu ta jihar Kebbi, wanda muke alfahari da shi. Lokaci da wasu gwamnatoci da suka wuce, kusan za a ce za a shekara ɗaya ana ƙoƙari ne a san me ake ciki, me ya za a yi abubuwa. To amma da yake dama dan gari ne, ya san abin da ake ƙasa ke ciki, yana shigowa, daga zuwanka za ka ce da cewa jihar Kebbi ta canja, kuma za ka yi alfahari da inda ka shigo, kuma za ka ce yes, wannan state capital kake ciki, ba irin yadda ka saba gani da ba.
Idan muka duba wannan sauyin fasali, ba a cikin babban birni kada ya tsaya ba, cibiyar masarautar Zurun.
To, a masarautar Zuru babu abin da za ta fara da cewa da tsaro ta kai mana ko'ina. Sannan kuma mun ga irin takaddama da ake ta yi da mai girma gwamna wurin ƙoƙarin gwamnatin tarayya ta ba shi dama ya muna hanya wanda ta zama muna alƙaƙai, wanda shi muke kullum muke kuka da shi. Bisa ga irin ƙudurin da ya ɗauka, wannan hanya da kuma wasu hanyoyi da za a yi a ƙasar Zuru ba daɗe ba, insha Allah za a yi su, kuma za a yaba bisa ga wannan ƙuduri da ke da shi, kuma da abubuwan da ya nuna mana zai yi a wannan yanki namu na ƙasar Zuru.
Wato da kina taƙaice da na fahimce ka, shigo wannan gwamnati, alhamdulillahi, an samu wasu sauci ƙwarai ta fuskan tsangwaman tsaro, domin yanzu kusan a ce dai tsaro ya inganta a yankin masarautar Zuru, har ma wasu garuruwa suka bar da suka gudu suka koma wasu wurare suka yi hijira, yanzu sun koma garuruwan su har sun ci gaba da sha'anin noma kenan ko?
Da kamin ya shigo, gaskiya muna da gidajen wurajen gudun hijira, ake ce musu camps. To akwai wurare kamar su Makuku wanda ba za su shigo ba. Akwai wurare irin su Dan Kolo wanda in an ce ma ka je, zai wuya ka je. Abin da zai bada mamaki shine mai girma gwamna kwanakin nan ya tafi gaisuwar ta'aziyya a Wasagu, wanda har ya dangana da wani ƙauye wanda da abubuwan da aka saba na noma. Sai dai dan can ba a rasa ba, wasu lokuta sukan dan tsallako daga ɓangaren Zamfara su dan shigo, amma kuma sojojin su sake kora su. To wannan gaskiya muna godiya mai girma gwamna ganin irin jajircewa da ya yi a wannan ƙoƙari na ganin an samu tsaro a yankunanmu.
Bahaushe ce yaba kyauta tukuici. Ganin cewa mai girma gwamna ya tsaya kayan da domin ganin cewa an samu kwanciyar hankali da kuma tsaro a cikin wannan yankin, ko kuma a naku ɓangaren, wani kira za ku yi matasa domin ƙara ba da goyon baya saboda cigaba da samun irin wannan nasara?
To, a shugabanci ba aikin mutum ɗaya ba ne. In Allah ya taimake ka samu shugaba jajirtacce wanda yake ƙoƙarin ya kawo ci gaba, to idan ya kawo ci gaba, sai ku yi tsaye ku tabbatar da cewa waɗannan abubuwan da aka kawo ba a lalata su ba. Wannan kamar yanzu a misali zan baka shine muna da street lights ko kuma solar da aka yi a jiha, wanda kusan ko ina ka je cikin dare baka ma gane wani lokaci ka shigo jihar Kebbi saboda inganci. Sannan da shatale-tale da aka yi na zamani, wanda wani lokaci in ka taso daga gidanka ba san ƙarfe nawa ba ne, in ka zo kawai ka biyo ta roundabout ɗin nan, za ka ga ƙarfe nawa lokaci yake. Da sauran wuri abubuwa da dama da ke yi na inganta rayuwa, da ɓangaren noma, da ɓangaren kasuwanci, da ɓangaren hidindimu kawai na rayuwa ta inganta gaskiya a jiha. Saboda haka nan, da Allah, duk abin da aka ga an kawo, mutane su ɗauke shi nasu ne, kuma su yi ƙoƙari su yi tattalin shi, domin gwamna baya ko ina. Saboda haka nan, kai da kake nan, ka ɗauki abin da aka yi naka ne, kuma ka tabbatar da cewa an inganta shi domin ɗiyan ɗiya su mori wannan abin da aka kawo.
Ina da masaniya cewa kana ɗaya cikin membobin kwamitin da mai girma gwamna ya kirkiro domin samar da takardun mallakar filaye ko gidaje.
Wannan kuma yana daga cikin hangen nesa mai girma gwamna na ganin cewa yana son ya kawo zaman lafiya da lumana da kuma sasanci ga kowane al'amari. A matsayinka na memba na wannan kwamitin, wani haske za ka kara?
To, gaskiya wannan tunani ne ƙwarai na mai girma gwamna da ya yi na hangen nisa, ganin ana cikin buƙatar wannan lamari wanda ya danganci takardu na mallakan gidaje, kamar C of O kenan, wanda ake kira na takarda na dindindin na mallakan ko wani abu. Wannan kuma zai kara inganta su masu darajar wayannan abubuwan, don duk inda aka ce ana kana da takarda na dindindin yana da bambanci. Ko a wurin in aka ce za a ci hanyar gidanka ne a gyara, sai ka cimma kuɗin da za a baka yafi wanda bai da shi. Sannan kuma in kana da buƙata a banki kana iya zuwa, shine ma babban abin da ake fara nema na collateral domin a yi, me yake ce mashi, hudar lamuni. To, wayannan abubuwan mai girma gwamna ya dube su, ana da buƙatar su, kuma wasu da suka gushe ba su yi ba. To, sai aka kirkiro wannan kwamiti in domin ta ga da za ta gaggauta ba mutane C of O cikin ƙaramin lokaci, wanda idan ka cika ka'idojin da aka bayar za ka samu waɗannan takardu. Sannan bayan ka same su, sannan kuma za ka ba hawa yau kuma za a ƙara ma jiha kuɗin shiga, wanda shi ma zai ƙara ma ƙasa ko kuma jiha a IGR kuɗin da ke shigowa a cikin jiha. To, wannan kuma ba ƙaramin hikima ba ne wanda dole a jinjina ma mai girma gwamna, domin a misali muna da gidajen mai wanda suke nan suna tabi, muna da gonaki wanda suke ta buƙatar mallaka takardun mallaka, muna da wurin masana'antoci da yawa, sannan kuma muna da gidajen mutane. Wannan kuma insha Allahu ba tare da bata lokaci ba, nan da lokaci kaɗan za mu fitar da tsarin da aka yi wanda kowa zai mallaka kuma cikin rahusa, bisa ga yadda kusan kowa zai samu cikin ƙaramin lokaci da izinin Allah, wanda muna sa ran nan da ɗan lokaci kaɗan insha Allah za mu fito da shugabannin wannan kwamiti in mai press briefing domin mu gaya ma mutane ko kuma mu nuna mutane yadda za a yi cikin sauƙi a mallaki waɗannan takardu da izinin Allah.
Wato da taƙaice, da zaran wannan kwamiti ya gama aikin sa, kowa ya samu takardar mallakan gidansa ko filinsa ko gonarsa ko masana'anta, wato an kawar da kace na ce, kana kuma an samu ƙarin kuɗin shiga ga jiha, sannan kuma ga masu buƙatan ƙulla hulɗar lamuni da banki an sauƙaƙa musu al'amura. Kafin mu sallama, menene fatan ga shi kansa mai girma gwamna na al'ummar wannan jihar baki ɗaya?
To, alhamdulillah, muna ma mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, sannan kuma daga garkuwa na Zuru, fatan alheri. Wannan mulki, Ubangiji Allah ya sa yadda ya hau lafiya, Allah ya saukar da shi lafiya. Irin bukatunsa da na kudurinsa na ganin an taimaka ma al'umma, Allah ya sa wannan mulkin ya sa abubuwa an ce gwamma da aka yi, kuma ba shekara 4 ba. Muna masa fatan Allah ya sa ya yi shekararsa 8 kuma ya shi cikin ƙoshin lafiya da aminci, sannan kuma ya nuna muna mun sake yin wani, an sake yin wani shekara da za mu zo mu yi mashi barka da cikan wata shekara bisa kan karagar mulki da lafiya da hazaƙa da kwarjini da ƙoƙari da yake yi ma mutanen jihar Kebbi.
Mai girma gwamnati ke kawo mana wannan abubuwa na ci gaba da kuma walwala a cikin jihar nan tamu, Allah ya kara masa ƙwarin gwiwa da kuma sukunin aiwatar da wannan al'amura na manufar alheri da yake da ita zuwa ga talakawan jihar nan. Kana kuma talakawan, Allah shi ba mu iko na masa da'a da biyayya, ya kuma kare mu baki ɗaya da kowane irin nau'i na akasi, ya ba mu zaman lafiya da ci gaba da walwala baki ɗaya. Naku Suleiman Bagobuyi daga Ƙauran Gwandu Talabishin ke cewa mu kasance da alheri.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.